Idan muka haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar, idan muka haɗa rigima tsakanin Najeriya da Nijar aka yi yaƙi, hiya anna ayya hukumatin munfaridatin, duk wata gwamnati ita kadai, ran da ta zo ta yaƙe mu, mu Yahudawa, lan tajida laha sanadan min jaratiha, ba za ta samu gudunmuwa daga makwabciyarta ba a lokacin da ta gayyato ta ai faɗa da mu. Idan aka yi ƙoƙari aka ɓata mu tsakaninmu da Nijar, aka yi yaƙi aka ɓata, aka yi yaƙi tsakaninmu da Kamaru aka ɓata, aka yi yaƙi tsakaninmu da kaza aka ɓata, to ran da aka tashi cinye ɗaya, ɗayan zai yi murna an zo a cinye ɗaya, kuma ba zai taya shi ba. Kamar yadda ya faru tsakanin Iran da Iraq, tsakanin Kuwait da sauransu. Kai, Kuwait ce ta ba da filinta ma aka yaƙi Iraki. Kuwait ita ta ba da filin jirgi, inan ne Amerika ke sauka tana kai wa musulmi hari. Alhali kai hari ka ba da gidanka a yaƙi musulmi kafirci ne, shawara a yaƙi musulmi kafirci ne, ka ba da fili ko ka ba da mai ko ka ba da yadda za a yi kafirci ne, baƙin kafirci, domin yaƙan musulmi kafirci ne. Ana ganewa? Amma su sun bayar. Me yasa? Sai da aka sa aka ziga Iraki ta mamaye Kuwait, ko ba gaba aka ɓata, aka yi ba daɗi. To sai an zo an raba kanku, sai a yaƙi ɗaya. Ban san ko ana fahimtar karatu da wannan yaƙin da ka gani da za a yi a Nijar, abu ɗaya zai hana a yi yaƙin nan zuwa biyu: roƙon Allah da kuma nasarar da wannan sulhu da malamanmu, iyayenmu suke ƙoƙarin yi. Amma su masu son su yaƙin, to ai suna da maslaha ce tasu, buƙatar su ce. Kai kana ganin kamar ƙasar Nijar ake so a yaƙa. A'a, arewacin Najeriya za a yaƙa ta hanyar Nijar, za a fake da guzuma. Eh, ana ganewa manufar kenan. Ya ko kamata mu mu zama a faɗake. Sai suka ce lan tajida laha sanadan min jaratiha hina tad'uha ila musa'adatiha diddana. Duk lokacin da makwabciya ta kira makwabciya, lokacin da Faransa da 'yan Biyafara suka wo mana taron dangi, ai mun samu tarihi, suna so su hallaka mu, su cutar da mu. Ƙasashe da yawa ba su taimake mu ba sai ita mai Nijar. Dalili kuwa, Nijar surukanmu ne, ‘yan uwanmu ne, yayyenmu ne, iyayenmu ne, ƙannanmu ne, auratayya, kasuwanci, zamantakewa, harshe, al'ada, abubuwa da yawa ya haɗa mu da Nijar. Don haka shugaban ƙasar Nijar ya ba da kuɗi, ya ba da filin jirginsa, ya ba da abubuwa, ya ba da soja, ya ba da, ya ba da, ya ba da duk abin da zai bayar, sai da ya tabbatar mun samu nasara. Shugaban Nijar ba abin da ya sa ya haka sai musulunci da sanin mu nashi ne, shi namu ne. To yau kuma waɗannan mutanen Nijar su ake so a ɗauki 'ya'yanmu a kai su yaƙi. Shi yasa muka ce ba mu yadda ba.